Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi, zan nuna muku yacce za ku siyi tokens ɗin Pump.fun a cikin Gate.io Alpha, wato DEX ɗin Gate.io kenan. Saboda jiya mun yi karatu akan menene Gate.io Alpha, yanzu kuma za mu yi wannan karatu, shi ma yana da muhimmanci matuƙa, saboda me? Ana siyan tokens ne a wannan guri da USDT, ba wai da SOL ba. Kawai dai abin da nake buƙata da ku, idan ku ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana alamar liking, ku yi subscribing, sannan ku yi share, saboda ta haka ne za mu fahimci kuna jin daɗin abin da muke. Sannan Allah ya yarda a bidiyo da za su zo gaba akwai trading strategies da suka fi kowanne a wannan shekara ta 2015 2025 da muke ciki. Allah ya sa mu dace. To yanzu a gurguje za mu zo cikin da Gate.io. Idan muka zo cikin Gate.io, kamar nan gurin, yauwa, kamar nan gurin yacce aka sa gashi mun shigo, aka sa new, aka sa top search. To sai ku zo cikin new. Idan kuka zo cikin new, sai ku taɓa nan gurin. Idan kuka taɓa nan gun, sai ya dawo ku sa kamar irin 1 4 hour, sai ku taɓa nan gurin wajen all ɗin nan. Idan kuka zo wajen all ɗin nan, sai ku bar shi a wannan Gate.io layer ɗin ko okay, sai ku bar shi a all, sai ku bar shi a all. Idan kuka bar shi a all, sai ku taho. Yanzu gashi aka ce market cap, idan kamar yanzu kuna son coins wanda mai market cap ɗinsu dala 50,000, 100, okay, minimum sai ku ce dala 20,000, maximum 30K. Gashi haka liquidity haka dai. To yanzu a gurguje za mu ɗauki tokens mu gwada yin analysis akan wannan guri. Yanzu ga wannan coins ɗin mai suna Gone, za mu ɗauke shi, wanda gaba ɗaya market cap ɗin shi dala 13,000 ne market cap shi. To amma me abin da za mu duba, duk coins ɗin da za mu ɗauka, za mu ɗauki coins da yake, kun ga yanzu wannan tokens ɗin da kuke gani, kusan za mu iya cewa daga nan gurin ya mutu, ba zai taɓa iya yin abin arziki ba, tunda har da sai da ya taɓa wajen 37 sai ya zo ya ƙasa, saboda mai bai da chart mai kyau. To amma bara mu gani mu mai da shi. Yauwa, kun gani, kun ga a 30 second, bara ku gani a kun gani, kun gani. To yanzu sai kun kula da irin wannan tokens ɗin. Sannan saboda idan yanzu a ce a nan ka shiga, to ana zuwa nan gurin an yi minus da kai sosai, saboda mai tintini abin da ya faru, ko chart ɗin coins ɗin ba shi da kyau. To sai mu kuma dawowa kuma ɗaukan wani tokens ɗin wanda me muka san, ga wani Wojak AI, ga wannan Bitcoin menene. To bara mu ɗauke shi, yana da volume dala 120,000 da wani abu, sannan market cap ɗinsa 68K ne. Za mu ɗauke shi mu gwada yin analysis ɗin a kansa. To kun gani shi ma wannan, kun ga abin da yake cewa, kun gani gaba ɗaya shi ma a mace yake. To sai kun duba sosai, kun kula, kun yi analysis ɗin kamar yacce ake yi. Ga wannan, ga Gone. Yanzu za mu ɗauki wannan coconut ɗin. Yauwa, kun gani, sai mu mai da shi 5 minute time frame. Kun ga me? Yanzu wannan an ce a haka ma holders ɗinsa 1,000 ne, holders ɗinsa 1,000 ne. To amma wannan coins ɗin kamar gani nake kamar yayi graduating, shi yasa ma yake da holders guda 1,000. Yauwa, ga wannan. Yanzu bara mu ɗauki Sweeney ɗin nan mu gwada. Haka za ka yi ta dubawa sai kun tabbatar tun daga chart, tun daga chart. Kun gani, yanzu ku duba wannan. To kun ga shi ma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yanzu ga wannan shi ma volume ɗin shi dala 100,000 da wannan. Kun ga yanzu wannan, to ku duba chart ɗin shi. Yanzu wannan haka ka hau abun nan a haka, ba shi da chart mai kyau, ba shi da chart mai kyau. To ga wannan Sora card ɗin. Sai kun tsaya kun kula, kun duba saboda samun coins. Yanzu ku duba wannan, ya ce tsiri sauke shi za a yi. Yanzu ga wannan shi kuma 9K. Kun gani? Ga Poker Post nan. Haka za ku yi ta dubawa sai kun duba a hankali, a hankali. Yanzu ku duba wannan, kun ga yacce ake zubo shi. To an ɗaga shi ne da farko. Kun gane, an ɗaga shi da farko.
Wanda in dai baka kula ba ka je ka hau, to fa sai dai ranka ya ɓaci. Ga wani Wojak nan, sai dai ranka ya ɓaci in dai ka je ka shige shi ba daidai ba, saboda za a je a yi ma damfarar da ba ka taɓa tunani ba. Kun ga yanzu wannan ba zai ba. To ka gani, ka duba ce wata gada yana dawowa 5K da kai, shikenan an riga da an samu matsala. Yanzu ga wannan Krills ɗin nan shi kuma, yauwa. To kun ga yanzu kamar wannan, za ma mu iya duba wannan. Kun ga market cap ɗin shi 17K, ya taɓa kaiwa har 35 ko har 35 ya kai, amma me yanzu ko da a ce zuwa kai bacin ka analysis ba ka shiga ba, sai aƙalla abun nan ya dawo 11. Kun gani? Kun gani? To amma me zai iya kuma ya ɗaga saboda
Payment received in OPay.
Da yace ake shigan shi, in the first da yace ake shigan shi. To yanzu abin da aka sai ka zo ka duba wajen overview. Idan ka zo wajen overview, na farko an ce gashi pump.fun ana aka launching ɗin shi, sannan market cap yana da dala dubu, liquidity dala 9,000. Kun gani, yana da holders 120 da wani abu, 30 da wani abu. To duk bacin ka gama duba wannan, sai ka zo nan gurin, gashi aka ce buy tax, sell tax zero, sai kuma contract is open source, za ka iya duba kowane bayanai. Sai kuma may not be honeypot, idan ka siya ba za a hana ka siyowa ba ko kuma a hana ka siye, babu honeypot bane. Sai no freeze authority, ba zai yiwu a kulle wata wallet ba saboda ta siya wani percentage mai yawa. Sai tax cannot be modified, idan harajin coins ɗin ba a iya canzawa. Sai no minting mechanism found, ba za a iya minting ɗin, no minting mechanism found, ba za a iya minting ɗin wani coins ba bacin wannan. Sai cannot suspend trading. To yanzu abin da aka yi, sai ka dawo wajen chart. Idan ka dawo chart, sai ka kwafi contract address ɗin, gashi nan a sama inda na zagaye. Idan ka kwafa, okay, idan ka kwafa, gashi na kwafa, sai ka zo cikin Telegram. Akwai bot ɗin da muke ce masa Sol Scanner. Idan kuka kalli bidiyoyi na na baya, za ku ga na yi matuƙa bayani a kansu, sannan kuma na yi amfani da su. To sai ka zo wajen nan gurin, sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan, sai ka yi pasting wannan contract address ɗin, sai ka yi pasting, sai ka yi pasting, sai ka ɗan jira. Idan Telegram ɗin taka tana updating, sai za mu ɗan jira, za mu gani bayanan da suke kan wannan coins ɗin, wanda suka haɗa da bundles, suka haɗa da snipers, suka haɗa da kaji shi da suna, suka haɗa da snipers, suka haɗa da, to gashi, suka haɗa da snipers. Kun ga wannan gashi. Yanzu kun ga wannan aka ce high holder, high top 10 holder. To kaga idan baka zo ka yi amfani da wannan bot ɗin ba, ba ka taɓa ganewa ba. Kun gani? Kaga akwai bundles 8.8% a cikinsa. Akwai 8.8% a cikinsa. To sai ka zo sai ka yi amfani da Telegram bot. Idan ka yi amfani da Telegram bot, wannan Sol Scanner za ta taimaka maka matuƙa wajen gano wannan. Saboda mai abin da ya sa na shirya yin wannan bidiyon shine kada ku je wai kawai ku sai tokens wajen new ɗin nan, ku je ku duba coins ku siya. A'a, ka tabbatar sai ka zo Telegram bot ka duba shi. Na farko ka ga holders, yana da holders da yawa, sannan babu top 10 holders ɗin ba suna da percentage mai yawa ba. Zamana a ce percentage ɗin bai fi irin 20% ba. Ya zamana a ce yana da holders da yawa, sannan babu bundles a cikin shi, sannan snipers bai fi 1.8% kan 9% haka. Kun gane? To bacin duk ka duba wannan abubuwa, sai kai masa analysis a X. Sai ka tafi X ɗinsu, sai ka je ka duba. Yanzu kun ga wannan zai wuya ba a sauke shi ba, sai an sauke shi saboda me? Na farko an ce high top 10 holders. To kun ga duk wannan dabaru ne wanda na koya muku yacce za ku gane. Kun gane high top 10 holders, saboda yin trading a pump.fun yana da matuƙar hatsari in dai ba kana da ƙwarewa ba ko kuma me ka iya gane ya kan abin yake. Kun gane? Saboda kar ku je ku ce za ku yi trading a nan gun ba tare da amfani da Telegram bot ba. Idan kuka yi amfani da Telegram bot, za ku Gano dukkan wasu bayanai da suka haɗar da bundles, sniper da kuma fresh wallet, 20 first wallet. Sannan sai kuma X ɗinsu ku duba ku samu bayanai. To, bacin duk kun gama dubawa, sai ka zo ka ga tabbatar ya yi maka, sai ka zo wajen trades, sai ka taɓa wajen trade ɗin nan, saboda a nan ne za ka je ka siya. Kun gani? Kun gani Krills, gashi nan Krills. Yanzu idan a misali mutum yana da kamar na dala irin 2 zai siya haka, sai ya sa dala 2, dala 2 ko? To, za a baka, za a rubuta maka wajen Krills ɗin nan, estimated receipt ɗin nan za a rubuta maka. Kun gane? Za a rubuta maka. To, idan aka rubuta maka ka siya, idan ka siya za ka gan shi a nan ƙasa. Sai ka sa, kaga suka ce insufficient, ba ni da kuɗi. To, za ka gan shi a nan ƙasa. To, wannan shine yacce ake yin amfani da wajen new ɗin nan na cikin IO Alpha, saboda guri ne da yake da hatsari. Na yi muku bayani tun a jiya. Amma me, idan kana so ka yi trading a gun, dole sai ka kula, ka yi bincike sosai, sai ka haɗar da Telegram da sauransu. Sannan in Allah ya yarda, a karatu da za mu yi na gaba, za mu fara trading strategies da suka fi kowanne winning trading strategies a DEX, wanda suka haɗu da na farko akwai trading ɗin da ake ce masa smart trader, smart alpha trader, alpha smart alpha wallet tracking. Za mu yi shi, sannan za mu yi stealth launch sniping, sannan AI driving strategies. Duka wannan strategies za mu yi su. Kun gane? Za mu yi karatu a kansu, za ku fahimta kuma insha Allah. Ni dai burina shine ku samu alkhairi. Sannan ku yi sharing, ku danna mana alamar liking da subscribing. Na gode.